آله وصحبه البررة الأوفياء ومن تبعهم بإحسان إلى يوم اللقاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna farin ciki tare da miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda a cikin hikimarsa da ikonsa ya ba mu dama na sake haɗuwa da ‘yan uwa a daidai wannan lokaci mai albarka a wannan bigire, ɗaya daga cikin mabubbuga ilimi, wanda a koda wani lokaci a kowace shekara muka saba haɗuwa da ‘yan uwa domin gabatar da tafsiri na ainihin azumin Ramadan. A yau ma gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya sake haɗa mu da waɗannan fuskoki domin gabatar da wannan tafsiri na azumin bana shekara ta 1433 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sa'annan shekara ta 2012, wanda a yau shine 29 ga watan Sha'ban, wanda ya daidai da ainihin 19 ga watan 7 shekara ta dubu biyu da ainihin wato 12, wanda muke ainihin wato shiri na buɗe wannan karatun tafsiri a wannan rana ta Alhamis da muka saba gabatarwa a wannan masallaci mai albarka, wanda babban malaminmu a Sheikh Muhammad Bello Ahmad Al'adamawi Abu Subai'a ya saba gabatarwa a wannan masallaci. Ina so kafin cewa komai mu soma ainihin wato buɗe wannan majalisi namu da addu'a, wanda za mu buƙaci babban malaminmu Malam Abdulkadir ya zo ya ainihin wato buɗe wannan majalisi da ainihin wato addu'a. Allah gafarta malam, bismillah.
Domin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa wannan majalisi namu ya zama majalisi ne na taruwa alkiyama, ranar alkiyama, ranar farin cikinmu, ya zama da cewar yadda muke farin cikin haɗuwa wannan guri, Allah ya sa haɗa mu ranar ta zama ranar farin ciki gare mu. Allah kuma ya sa Alƙur'ani ce mu baki ɗaya. Wannan ibada da za mu shiga ta azumi, Ubangiji Allah ka sa muna daga cikin wanda za a yanta. Allah kuma ya sa mu muwafaqa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad warham Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad وبارك على محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا الحكمة ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا.